أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وبه نستعين وعليه التكلان. الحمد لله على الآلاء والشكر له على النعماء إله الأرض والسماء. والصلاة والسلام على إمام الأنبياء وسيد الأولياء سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه البررة الأتقياء والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الجزاء. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mune wa Allah godiya cikin ikonsa da amincewarsa da ƙaddarawarsa da ya ƙara ƙaddara saduwanmu wannan lokaci mai albarka. Mune wa Allah godiya bisa haka, muna roƙon Allah ya karɓi kyawawan ayyukanmu, kusakuranmu ka yafe mana, ka ba mu ikon gyarawa. Allah ka nuna mana gaskiya a duk inda take, Allah ka ba mu ikon binta. Allah ka nuna mana ƙarya a duk inda take, Allah ka ba mu ikon guje mata. ‘Yan uwa masu albarka, a gurguje akwai wani bayani da nake da shi dangane da wani wanda wai ya ce ya fahimci sunna, wai fa ya fahimci sunna, da ɗan ɗariƙa ne, ya ce wai ya fahimci sunna, yanzu shi ahalis sunna ne. Wato ‘yan uwa, wallahi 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 na rantse da Allah, lokacin da na yi bayani kan wannan mutumin, wallahi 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 na yi wannan bayanin ne tsakanina da Allah, wallahi kuma kishin sunna wallahi ya sani ne wannan bayanin. Wallahi ba ni da wani alaƙa da shi ta koyan da zan yi in ce mutum ya fahimci sunna a ce tsa'in daƙile shi, ko ya ce ya gane sunna, muna so a fahimci sunna, tsaya kuma in fito in sagan masa da gwiwa, ko kuma a'a ina da wani personal abu ne tsakanin ni da shi yasa na fito ne wannan bayanin. Wallahi babu. Allah ya ga zuciyata, na fito na yi wannan bayani ne bisa iya ilimina, wanda ko kuskure na yi, in Allah ya dubi zuciyata, Allah zai iya ya gafarta mun a wannan kuskuren da na yi, mutuƙar dan Allah na yi kuma gaskiya na nufata. Don wani zubin ko da akwai gaskiyar a zuciyarka, ka nuface ta, wurin bayani kakan iya kaucewa, gurin fahimtar abu kakan iya fahimtar kuskure. Amma wallahi lokacin da ne wannan bayani iyaka fahimta ta kenan. Allah ya ji kan Dr. Idris, Allah ya masa rahama. Shi kuma yana da wata fahimta saɓanin tawa, yana da wani abu da yake hange saɓanin nawa. To da haka dakta Allah ya gafarta masa, akwai kyakkyawan zato dangane da iyaka fahimtarsa ya faɗi. Haka ni ma wallahi iyaka fahimta ta na faɗi. To amma babbar illa shine mabiya. Dakta ko kuskure yayi akan wannan fahimta tasa, Allah ya dubi zuciyarsa, ya nufaci Allah, sai Allah ya karɓa, bai yi asara ba. Cikin bayanan da ya bai yi asara ba, saboda ijtihadi yayi. Shi kuma ka'idar ijtihadi, ko kuskure kai baka tashi a banza ba, Allah zai baka lada. Hakan ni ma cikin bayanan da na yi, in dan Allah na yi, in Allah na nufata, to ban yi asara ba, ko da na yi kuskure, ni ma ina da lada. Kuma ni ba dan wani abu ne ba, Allah ya sani. Amma a lokacin ƙila mabiya suna ganin tunda a'a dakta ne ya faɗi, to da haka Alkanawi ya faɗi, to su kuma a'a duk abin da za a faɗi suna wannan ɓangare. To kaga wannan shine illa, kuma wannan shine asara, kuma wannan shine ainihin ƙungiyanci, kuma wannan zallar bid'a ce. In ni na yi dan Allah, dakta ya yi dan Allah, duk muna da lada. Amma kai da ka zo ka kafa, da baka da ilimi akan abin da baka sani ba, kawai a'a tunda dai malami na yana nan ɓangaren, to kai ne kai asara, Kai ne kai asara, kuma ba halayyar ahli sunna kai ba. Wato wannan bawan Allah, har yanzu ina kan gabana, kuma har yanzu ina kan fahimta ta, ko da kuskure ne Allah ya gani. Ba ni da wani ilimi saɓanin wanda nake faɗi, wallahi Allah ya gani. In kuma a gobe Allah ya haska min na gane cewa abin da nake faɗi akan wannan mutumin kuskure ne, wallahi zan canja, wallahi zan canja. Saboda in na dage a kai ba ribar da zan ci, asara ma na yi. Allah ya karɓa mana duka. Lokacin da ya fito ya ce shi ya fahimci sunna, ha, na fito na yi bayani, ana ce wannan daman can shi ba ɗan ɗariƙa ba ne. Kuma alal aƙal duk mutumin da ya yi mu'amala da mutum to ya fi ilimi, ya fi sanin abubuwa, ya fi fahimtar abubuwa sama da wanda bai taɓa mu'amala da mai shi ba. Kuma inda a ce za a yi adalci, shine a fi gamsuwa da bayanin wanda ya yi mu'amala da mai shi, saboda ƙila ya san abin da kai da baka yi mu'amala da shi ba baka sani ba, saboda ƙila ya hango abin da kai da baka yi mu'amala da shi ba baka hango ba, ya leƙo wani abu da kai baka leƙo ba, ko da ta fannin magana, ko da ta fannin hira, ko da ta fannin tambayoyi, ko da ta fannin zantuka. Kuma in za a yi adalci shine a rinjayar da maganar wanda ya san me shi. Wannan shine adalci, wannan shine gaskiya. Lokacin da na fito na yi magana shi ai kaza kaza, banda ma mummunan zato ga ɗan uwanka wanda ka sani ya yi shekaru, fatanmu shine a fahimci sunnar. Fatanmu mu yi da jikinmu, mu yi da lokutanmu, haka a zage mu, a ci mana mutunci, a aibata mu, a zagi iyayenmu, duk a yi mana abin da za a yi mana, amma muna ci gaba da yi wa mutane bayani don su fahimci sunnar. Ta yaya hankalinka zai baka wani ya zo ya ce ya fahimci sunnar, mu ce a'a? Duk fa abin da muke fa bayanan nan fa da muke, muna so ne fa a fahimta. To in dai za ka yi adalci, ka yi kyakkyawan zato ga ɗan uwanka, ta yaya wanda yake wancan abu zai zo ya yi ƙyashin fahimtar wani ga sunna, zai zo ya ji damuwa cewa dan wani ya fahimci sunna, zai zo ya ƙaryata mai shi ya ce a'a, ai ba sunna ya fahimta ba? Kuma a lokacin abin da nace kawai cewa ne ai hankali da shi, kuma na faɗa abin da ya gudana game da mai shi wannan abin na yi. To kuma gashi haka yana ta fito da abubuwa. Tsayin ɗan danna shi ya faɗi abin da ya faɗi, sa'annan kuma sai mu koma. Akwai ina jin ɗan uwa Baffa Hotoro da ya sharhi akan abin da shi yaron ya faɗi, haka kuma ya yi masa nasiha. Wato ita gaskiya ɗaya ce, kuma haka za mu yi ta faɗanta, ko da me shi zai ji takaici ko ya ji haushi. Dukkanin mutumin da ya zage mu akan wannan abin da muka faɗi, ba za mu fasa faɗi ba. Eh, haka za mu faɗi yau, gobe za mu faɗi.
Wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ku ɗan tsaya, ina zuwa, ya kamata in ɗan sa maganar da ya faɗi. Allah ya kyauta, Allah ya sa mu dace. Eh, kuma daidai nan zan ɗan ajiye muku wani abu, zan ɗan ajiye muku wani abu daidai nan. Wannan mutumin, ko in ce wannan yaron Husaini Libya, iyaka yanzu dai bai janye wannan maganar tasa ba, nuna ma ya ma wanda ya kasa wannan fahimtar ma wannan magana shine jahili. Amma ban sani ba ko kafin ne wannan bidiyon ko a'a a kwanan nan cewa maganar da yayi ya janye ta, ya gane kuskure, wannan ban sani ba. Amma ku ɗan bari mu ɗan ji wato irin bayanan da yayi daga baya. Allah ya kyauta.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ɗan uwa musulmi, zan yi ƙarin haske game da wannan bidiyon, inda nake cewa ya Allah, nake roƙon Allah kada ka kai ni hali da matakin da alkiyama har sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya cece ni. To alhamdulillah, wasu sun fahimta. Dama na san wasu ko so dubu zaka zo kai bayani ka ce Allah ɗaya ne ma ba su yadda ba. To amma wani in kai bayani sau ɗaya ma zai gane. Sai dai abin da yasa ya ja hankali na zan yi ƙarin haske, abun mamaki ka ga wani mai
Dan ya da Allah.
Kuskure ne duka kamar shi yanzu wani ya ce wai akwai kuskure a nan saboda Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Dan bari mu.
Dan uwa musulmi, zan yi ƙarin haske game da wannan bidiyon, inda nake cewa ya Allah, nake roƙon Allah kada ka kai ni hali da matakin da alkiyama har sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya cece ni. To alhamdulillah, wasu sun fahimta. Dama na san wasu ko so dubu zaka zo kai bayani ka ce Allah ɗaya ne ma ba su yadda ba. To amma wani in kai bayani sau ɗaya ma zai gane. Sai dai abin da yasa ya ja hankali na zan yi ƙarin haske, abun mamaki ka ga mai jingina kanshi da sunna wai yana cewa wannan kuskure ne. Duka kamar shi yanzu wani ya ce wai akwai kuskure a nan saboda akwai hadisi cikin Bukhari da Muslim, annabi yake cewa
To, wato ni abin yana bani takaici kuma yana bani dariya. Wato shi mamaki yake wanda yake danganta kansa zuwa ga sunna ya ce wannan maganar tasa kuskure, shi mamaki yake ma. Yana mamaki ma ya za a yi ahli sunna ma ya ce wannan maganar tasa kuskure ce. Shi mamaki yake. Kuma wannan yaron wato yana da wayo, inda zai bibiye ni ya ji wannan bayanin nawa, zai iya zuwa ya ce yayi kuskure. Kuma inda zai ji wannan bayanin nawa, da zai iya fitowa ya ce ai maganar nan kuskure yayi. Amma yanzu kun ji mamaki ma yake ga me shi har yana danganta kansa zuwa ga sunna amma ya ce wannan maganar tasa kuskure yayi. To kuma tsaya ku ji wa'yansu bayanai da ya ɗauko wanda ba su da alaƙa ma da maganar da ya yi, sai ya laɓe wa wani ta'aliki da wani cikin comment ya yi, sai ya fito yana ta dukan tanki. Za ku ji duk surutun da yake wanda ba shi da alaƙa da abin da ya faɗi. In ma mai shi wancan ya yi masa raddi ya kawo wani hadisi, to ya laɓe hadisin ne saboda kawai shi ba zai iya fitowa ya ce kuskure ya ba. Shi yasa yana mamakin ma mutum ya fahimci sunna har ya fito ya ce wannan magana tasa kuskure ce. Kenan duk wanda ya ce ya yi kuskure, shi bai fahimci sunna ba. Shine ya fahimci sunna, shine ya gane sunna. Za mu ji.
Sahabbai suka ce ko kai? Ce hannu sai dai da rahamar Allah. To kaga wannan kwata-kwata wato rashin fahimtar addini ne. Irin wannan masu jingi kuma ƙarshe kaga har da jingina kansu da Ibn Taymiyyah. Wasu ga mutum ya sa a salafi ko wani wai sunna, mafi yawa irin wannan na rantsi Allah kawai sunayen ne, ba sa karantar manhajin, ba sa karatu. Da haka gaskiya akwai dirasa da ma malamai suke da buƙata masu jingina kansu da sunna da yawa a musu. Ba su fahimci addini ba, ba sa rarrabe haƙƙin Allah da haƙƙin manzon Allah, ba sa da wato ainihin.
Kun ji malama waɗanda suke danganta kansu zuwa ga sunna. Kai, Allah ya kyauta, Allah ya samu dace. Wai ba su ma fahimci sunna ba, ba su ma fahimci manhajin sunna ba. Malama kuma waɗanda suke danganta kansu zuwa ga sunna. Kawai wannan yaron faɗan iskan gari ne fa, shine maganar gaskiya. Kuma yana daga cikin illa da tafiyar sunna ta samu shine kowane jahili in ya kafa kyamara, waɗanda suke kishin sunna na ƙarya bisa jahilci da suka ɗauka kawai tashanci shine sunnar, da suka ɗauka kawai hayaniya shine sunnar, zage-zage kawai shine sunnar. Tunda dai ba ma ɗariƙa, muna yaƙar ɗariƙa, to duk abin da muka zo muka faɗi akan ɗariƙa daidai ne. Duk abin da muka faɗi akan malamin ɗariƙa, ko tashanci muka yi, ko zagi muka yi, ko ba addini muka yi ba, daidai muka yi. Akwai su suna nan da yawa, sun ma fi yawa. To irin wa'annan su ne suke bin irin wa'annan yaran. Irin wa'annan su ne suka ɗauka wa'annan yaran ahli sunna ne, kuma kira suke zuwa ga sunna, kuma wakilan ahli sunna ne. Wanda kuma zai saba wa irin wa'annan wawayen yaran, irin wa'annan ƴan iskan yaran, duk yanda ka kai wa kare sunna za su zage ka. Duk yanda ka kai Wa hidima wa tafiyar sunna za su ci ma mutunci, kila ma su ce ma kai ɗin munafiki ne, saboda baka goyon bayan irin waɗannan 'yan iska, saboda baka goyon bayan irin waɗannan marasa tarbiyyar, saboda baka goyon bayan irin waɗannan jahilan. Saboda kawai su abin da suka ɗauka, eh, tunda muna ƙin ɗariƙa, muna yaƙar ɗariƙa, to duk abin da muka yi wa ɗariƙa daidai ne. In aka samu wani zai fito ya yi wawanci, ya yi shirme, ya yi hayaniya, ya zage-zage, ya yi tashanci, sai a jinjina masa, wannan shine mai kishin sunna. Suna nan da yawa suna danganta kansu zuwa ga sunnar. Su ɗin jahilai ne, ba su san meye sunnar ba, ba su karanci sunnar ba, ba su fahimci sunnar ba. Wa'annan kuma jahilai suna amfani da jahilcin wa'ancan, suna fitowa suna barna cikin tafiyar sunna. Tsaya mu ji duk bayanan da yake yi. Eh, duk wanda ma ya gane cewa ko ya ce ma abin da ya faɗa kuskure ne, shi gani yake shi bai fahimci sunna ba. Eh, kuma da yawa malama suna danganta kansu zuwa ga sunna. Eh, amma ya ce suna da buƙata a karantar da su manhajin sunna, malama kuma. Tsaya mu ji.
Kwakwalan mayyaze fikihu na ilimi da fahimta addini.
Ka inna lillahi.
Suna amfani da hamasa da abin da al'umma suke faɗa kawai. To da haka bari ku je da bayanin yake. A wannan hadisi da ya zo cikin Bukhari da Muslim cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce babu wanda ake so ya shiga aljanna, gaskiya ne. Amma akwai wata aya guda biyu da zan kawo muku, sai in fito muku da wani ilimi ku gane cewa inda a ce mu ma irin tunaninku ne da mu, to gaskiya da sai mu ce eh, lalle wannan hadisin ya ci karo da wasu ayoyi. To amma ina, mu mun san ka'ida ta ilimi, hadisi da Alkur'ani ba sa cin karo. Za mu zo muku da bayani a cikin Suratul Kahfi, aya na wato 107 kenan, inda Allah madaukakin sarki ya ce: "Innal ladina amanu wa amilus salihati kanat lahum jannatul firdausi nuzula." Kaga a nan waje zan ya ce me? Duk wanda suka aikata aiki na ƙwarai za a sa su ne cikin aljanna. Ashe me shi ba mujarradin aikin ba ne, sababi ne wannan aikin da zai sa a kai su aljanna, aiki na ƙwarai kenan. Kamar yadda aikin banza, mummunan aiki ke kai sababin mutum zuwa ga wuta. Sannan a cikin Suratul Nahl, aya na wato 32 kenan, Allah yake cewa: "Udkhulul jannata bima kuntum ta'malun." Ku shiga aljanna sakamakon aikin da kuke aikata. Daga cikin masu tafsiri akwai Imamu Tabari. Kun ga Imamu Mufassiri, wanda Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya ce masa Sheikhul Mufassiri. Suyuti ya ce ma, kun ga malamin tafsiri ne, ya ce masa kai ra'asul mufassiri. Da irin yabo da manyan malaman duniya suka yi masa da tabbatar da cewa shi malamin tafsiri ne na yankan shakku. To me ya ce akan wannan aya? Ga maganganun su Ka'ab, su Abu Umamat al-Bahili, duka waɗannan malamai.
Kun ga, kun ji yayin kijeji ko? Kai, Allah ya kyauta, Allah ya sa mu dace. Kun ji yayin kijeji ko? To me kawo wayannan zantukan? Me alaƙar su da maganar da yayi? Kaga wawaitar da hankalin jahilai ko? Sai ku ji da ya je ma can gaba har wa'in
Jahilcin ku.
Za ku ji.
Da haka wato kuka na kawo wa ma kunna mu'azzibina hatta na ba'atha rasula. Aikin sababin aikin alkhairi yana kai mutum ga aljanna, sababin aikin sharri yana kai mutum ga wuta. Wancan hadisin bai ci karo da wannan aya ba ko kaɗan. Domin ku a tunaninku lokacin da muka kawo hadisin "inna abi wa abaka finnari", sai kuka ce a'a, ai ya ci karo da aya wannan hadisin, da haka ba za ku yarda da wannan hadisin ba. Ku ta zage zage da jahilci wata hadisin da ya taɓa mutuncin manzon Allah ko ya ci karo da aya. Ku ne kuka ci karo da jahilcin ku. Da haka wato kuka na kawo wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'atha rasula, wa ai ga aya Allah ya ce bai azabta da al'umma sai an kuma musu da manzo, wanda annabi aka turo iyayen manzon Allah. Kun kuma kasa fahimta hadisin. Tare da Suyuti yana cikin wanda suka yi tawili akan hadisin "inna abi wa abaka finnar", amma haka ya zo ya ce wa imam ya ce wa yake cewa Imam Tabari, ya ce masa ra'asul mufassirin. Ashe ya haddada fassararsa da bayaninsa. To kun ga a nan wajejen shi ya fassara wannan ayoyin guda biyu da na kawo, ɗaya cikin Kahfi aya na 107, ɗaya kuma cikin Nahali aya na 32. Nan duka Allah yana nuna cewa aiki zai kai ka aljanna. Sannan akwai hadisi cikin Bukhari daga Abi Huraira, Allah madaukakin sarki ya kara masa.
Yanzu da Allah duk wa'annan bayanan da yake da Allah.
Menene alaƙar su da bayanin da yayi? Me alaƙar su da maganar da ya faɗi? Kuma meye alaƙar abin da ya faɗi da hadisin inna abi wa abaka finnar? Me alaƙar wannan hadisin da wannan bayani? Me alaƙar innal ladhina amanu wa amilus salihati kanat lahum jannatul firdaus nuzula? Me alaƙar sa da bayanin da yayi? Me alaƙar su? Kaga yayin kijeji. Wato abin da yake faruwa shine, ƴan uwa, asalin abin da yayi jahilci ne, asalin abin da yayi. Kuma inda a ce jama'a kishin sunna suke, jama'a sunnan ne a gabansu, ko da alal aƙal za su ɗau fahimtar Dr. Idris a kansa, ai bai cika sharuɗan da Dr. Idris ya bayani a kai ba. Saboda dakta, Allah ya masa rahama, Allah ya sa ya huta, Allah ya sa aljanna firdausi ita ce makomarsa. Ai ya ce ya je yayi karatu, har littattafai ya jero masa, ya ce ya kamata ya karanta kaza, ya kamata ya karanta kaza. Yanzu littattafan nan da dakta ya jero, har ya gama karance su? Kuma shin dakta ma ya ce in ya gama karance su yanzu ya zama malami da zai kafa sifika ya sa kyamara ya ringa koyar da sunna? Haka daman dakta ya ce? Ko a'a, ya yi guiding ɗinsa ne akan ya fahimci ga hanyar da ake bi a fahimci manhajin sunna, a fahimta? To shin ya bi? In ya bi, shin ya fahimta? Shin ya gane? To galiban su irin waɗannan wawayen suna nan. Shi yasa abin da nake ƙara bayyanawa, har yanzu ina kan mawƙifina, ba abin da na canja, kuma ba ni da wani ilimi sabo, kai sai ya ƙini ma da nake ƙara samu kan wannan yaron ɗan iska ne. Ba shi da alaƙa da karatu, ba shi da alaƙa da wani tafiyar sunna, kawai ɗan iska ne, ɗan zaune gari banza. Har yanzu ba ni da wani sai ma yaƙini da nake ƙara samu akan abin da na faɗi a baya, wanda har yanzu wawaye da jahilai suna nan. Kila kaga wani tantirin ɗan iska jahili sai ya zo nan ya ce ai Alkanawi kai kaza. Inda ina duba comment da irin wawayen nan masu kishin sunna ƙarya, jahilai ƴan tashan nan, kila suna nan suna zagi. To amma yanda ne musu fintinkau ne da su da iyayen gidan nasu da masu turo su da kaza, in na buɗe layi ba mai iya kira, in na buɗe layi ba mai iya zuwa mu tattauna, sai dai su ƙare zagin su a comment. Ko in na gama, mai shi ya je ya sa kyamara ya faɗi banza, ya faɗi hofi, wanda ni kuma ba bibiya nake ba, ba ni da wannan lokacin, ina da ayyuka birjik. Wanda ko wanda yake karatu wanda na san zan fa'idanta, wala ina da ƙarancin bibiyarsa, ballantana wani wawa, ballantana wani jahili da ban san abin da zan iya amfana ba. Allah ya sa mu dace. Wato a taƙaice ƴan uwa, kamar yadda na faɗi abin da na faɗi, har yanzu ina kai yaƙini nake samu. Wannan yaron ba shi da alaƙa da wani tafiyar sunna, kawai ɗan iska ne a gari. Wannan shine iyaka fahimta ta. In kuma Allah ya haska min cewa wannan fahimtar kuskure shi, wallahi zan zo in canja. Amma yanzu ma yaƙini nake samu wa kanta. Kuma yanda nace inda tintini za a ajiye abu a bigiransa, a mahallinsa, a yi min kyakkyawan zato, ni ne a haƙƙo da in na yi magana akan wannan yaron a karɓa, saboda duk duniya ba wanda ya san shi ta ƙasa, ba wanda ya yi mu'amala da shi, ba wanda ya fahimce shi. Kawai kai tsaye aka gan shi ya ɓullo, wanda ya ɓulla ta wa'yansu hanyoyin da ya ga bai ɓullo duniya ba, sai ya canja hanya. Allah ya sa mu dace. Da haka wannan abu da ya faɗi abu ne na jahilci, kuma ya ba mu aiki. Dole za mu tsaya mu yi wa al'umma bayani dangane da wannan mas'ala da ya zo ya bayani saboda a gane.
Allah ya kyauta. Mas'ala ta ash-shafa'a. Idan an ce ash-shafa'a shine ceto a Hausa kenan, amma a lugha, kalma ash-shafa'a fi lugha, malama suka ce ma'khudatun min ash-shaf'i, an ciro ta ne daga ash-shaf'u, wa huwa diddul witri, shi kuma shine kishiyar ɗaya, al-witr ɗaya kenan. Malama suka ce wa summiyat bizalika, an ambace ta da hakan ne li dhammi shafi'i du'a'ahu ila al-mashfu'i lahu, saboda shi wanda zai yi ceton da kuma wanda za a ceta, wato addu'ar wanda zai yi ceto ta haɗu da wanda za a ceta. Sai ya ce na farko, falmashfu'u lahu da'a li nafsihi, wanda za a ceta yayi wa kansa addu'a farko. Thumma da'a lahu shafi'u, sa'an nan wanda zai cece shi shi ma yayi addu'a. Kaga addu'a biyu ce ta haɗu, addu'a wanda za a ceta da kuma addu'ar wanda zai yi ceton. Malam ya ce fa kana zalika shafa'an, sai hakan ya zamanto biyu, addu'ar wanda zai yi ceto ta haɗu da addu'ar wanda za a ceta. Kaga abu biyu ne, shi yasa aka kiraye ta ash-shafa'atu. Malam ya ce wa alaihi, a bisa wannan ta'arifin ne, yakunu ta'arifu shafa'ati talabal khairi lil ghairi, sai ta'arifi na ash-shafa'a ya zamanto neman alkhairi ga wani, ka neman wa wani alkhairi. Haka malam ya ce ash-shafa'atu fil lugha, wato ash-shafa'a a lugha, ya ce masdaru shafa'a yashfa'u shafa'atan, asalin kalmar shafa'atan. Malam ya ce wa shaf'u ma kana min al'adadi azwajan. Idan an ce ash-shaf'u shine abin da ya zamanto dangi daga cikin abubuwan da suke suna da yawa, abubuwan da suke ba ɗaya ba. To wanda ya kasance dangi na adadi sai a ce ashaf'u, wato ba ɗaya ba ne. Haka wa shafa'atu fi shar'i, ceto a shari'a, kamar yanda yake cikin an-nihaya fi gharib al-hadith, shine at-tawassutu lil ghairi bi jalbi khairin lahu aw daf'i sharrin anhu. Haka kamar yanda yake cikin Majmu'ul Fatawa na Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, yayi ta'arifin ash-shafa'a, ya ce hiya su'alu fi at-tajawuzi 'an adh-dhunubi wal jara'imi bainahum. Yace shine roƙo dangane da yafiyar zunubai da laifuka a tsakanin bayi. Wannan shine ash-shafa'a. Haka in ka ƙara dubawa, Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah yayi wannan bayanin, gashi da zan kawo shi dangane da ash-shafa'a, ya ce i'anatun ala khairin yuhibbuhu Allah wa rasuluhu min naf'i man yastahiqqu an-naf'a wa daf'i ad-durri amman yastahiqqu daf'a ad-darari anhu. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya ce abin da ake nufi da ash-shafa'a, ya ce i'anatun, wani taimako ne, ala khairin, akan wani alkhairi, wanda shi wannan alkhairin yuhibbuhu Allah wa rasuluhu, Allah da manzon Allah suna son wannan alkhairi. Min naf'i man yastahiqqu naf'a, na amfanar da wanda ya cancanci a amfanar da shi. Wani taimako ne da za ka yi akan alkhairi wanda Allah da manzon Allah suke son wannan alkhairi.
Na amfanar da wanda ya cancanci a amfanar da shi. Shi yasa Abu Huraira ya tambayi Annabi sallama cewa man as'adun nasi bi shafa'atika ya Rasulullah? Yace man qala la ilaha illa Allah khalisan min qalbihi aw kama qala rasul. Shi yasa sai mutum ya cancanta sa'annan za a amfanar da shi da wannan ceto. Haka kuma ya ce da ingije cutarwa gabarin wanda ya cancanci a ingije masa cuta. Shi yasa Allah ya ce wala yashfa'una illa liman irtada. Masu ceto ba za su yi ceto ba sai ga wanda aka yadda su ceta. Wa kam min malakin fis samawati wal ardi, wa kam min malakin fis samawati la tughni shafa'atuhum shay'an illa min ba'di an ya'zana Allahu liman yasha'u wa yarda. To kaga a taƙaice ceto ƴan uwa guda biyu ne. Akwai ash-shafa'atul manfiyya, sha'an nan kuma akwai ash-shafa'atul musbata. An gane? Wato ceto, akwai ceto wacce take aba korewa, wacce wannan Alƙur'ani ya kore ta, hadisi sun kore ta. Daga ciki kamar faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, kamar yadda Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya kawo, kamar yadda Sheikhul Islam ya kawo fasali yayi, ya ce faslun fi shafa'atil manfiyati fil Qur'an, fasalin da zai bayani akan ceto wacce aka kore cikin Alqur'ani. Yace ka qaulihi ta'ala, kamar faɗin Allah maɗaukaki: wattaqu yawman la tajzi nafsun an nafsin shay'an wa la yuqbalu minha shafa'atu wa la yu'khadhu minha 'adlun. Kamar faɗin Allah subhanahu wa ta'ala cikin suratul Baqara dai: wala yuqbalu minha 'adlun wala tanfa'uha shafa'a. Kamar faɗin Allah dai cikin suratul Baqara: min qabli an ya'tiya yawmun la bay'un fi wala khullatu wala shafa'a. Allah ya ce kafin zuwan yini ya zo wanda shi wannan yini la bay'un fihi, babu siye da siyarwa a cikin wannan yinin, wala khullatun, hakan nan babu abokantaka a wannan yinin. Sai Allah ce wala shafa'a, babu ceto. Kaga wannan an kore ta, an ce babu ita, ita ce ash-shafa'atul manfiyya. Sa'annan ya ƙara kawo aya cikin suratul Shu'ara: fama lana min shafi'in wala sadiqin hamim. Ba mu da waɗanda za su cece mu, sa'annan kuma babu wani wato aboki wanda yake masoyi wanda zai amfanar da su dangane da yanayin da suke ciki, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗi a cikin suratul Ghafir: malil zalimina min hamimin wala shafi'in yuta. Hakan nan kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗi a cikin suratul A'raf: hal yanzuruna illa ta'wila yawma ya'ti ta'wiluhu yaqulu alladhina nasuhu min qablu qad ja'at rusulu rabbina bil haqqi fahal lana min shufa'a fayashfa'u lana aw nuraddu fa na'mala ghayra alladhi kunna na'mal. Wannan cikin suratul A'raf kenan Ibn Taymiyyah di ya kawo. Allah ya ce shin ai ba komai suke jira ba face afkuwar wannan abin da aka yi musu alƙawari, shine illa ta'awila. Yawma yati ta'awiluhu, ranar da wannan abin da aka yi musu alƙawari zai zo, zai afku, ƙarshen al'amarin su zai zo. Allah ya ce yaqulu alladhina nasuhu min qablu, wa'anda suka manta Allah kafin wannan lokaci za su ce qad ja'at rusulu rabbina bil haqqi, za su tabbatar su ce lallai manzannin Ubangijinmu sun zo mana da gaskiya. Sai su ce fa hallana min shufa'a, shin muna da wa'insu masu ceto ne? Fa yashfa'u lana, su nema mana ceto. Kaga babu. Aw nuraddu, ko kuma a maida mu duniya, fa na'amala, sai mu aiki, ghayra alladhi kunna na'mal, wani aikin da muka kasance muna aikatawa a duniya. Haka ya ƙara kawowa da dai misalan haka. Haka Allah subhanahu wa ta'ala ya ce amittakhadhu min dunihi shufa'a Qul awalau kanu la yamlikuna shay'an wa la ya'qilun. Qul lillahi shafa'atu jami'a. Lahu mulku samawati wal ard. Haka nan Allah ya ƙara kawowa cikin surati Yunus. Allah ya ce wa ya'buduna min dunillahi ma la yadurruhum wa la yanfa'uhum wa yaquluna ha'ula'i shufa'auna 'inda Allah. Allah ya ce qul atunabbi'una Allah bima la ya'lamu fis samawati wala fil ard. Subhanahu wa ta'ala amma yushrikun. Wannan duk tana cikin ash-shafa'atul manfiya. Haka al-imam Ibn Qayyim al-Jawziyya yana faɗi kamar yanda yake cikin littafin Ighasatul Lahfan, yake cewa fa shafa'atu allati abtalaha Allah, ya ce ceto wacce Allah ya ɓata ta, ya ce shafa'atu shirki, ita ce ceto na shirka. Yace fa innahu la sharika lahu, shi Allah ba shi da abokin tarayya. Yace wallati asbataha, wacce kuma Allah ya tabbatar da ita, sai ce ka shafa'ati al-abdil ma'amuri alladhi la yashfa'u wa la yataqaddamu bayna yaday malikihi hatta ya'zana lahu wa yaqulu ishfa' fi fulanin. Yace ولهذا كان أسعد الناس بشفاعة سيد الشفعاء يوم القيامة أهل التوحيد الذين جردوا التوحيد وخلصوه من تعليقات الشرك وشوائبه. Yace wa humul ladhina irtada Allah subhanahu wa ta'ala. Haka Imam Ibn Qayyim al-Jawziyya ke cewa, yake cewa haka ceton da Allah ya tabbatar shine kamar ceto na bawa wanda aka yi masa umarni yayi ceto, wanda ba zai gaba gaɗi ba a gaban mamallakin wannan ceton, shine Allah. Qul lillahi shafa'atu jami'a, ya ce hatta ya azana lahu, har sai Allah ya yi masa izini, kamar yadda Allah subhanahu wata'ala ya faɗi cikin ayatul kursi. Allah subhanahu wata'ala ya faɗi cikin ayatul kursi, Allah subhanahu wata'ala ce Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala nawm lahu ma fis samawati wa ma fil ard man dhal ladhi yashfa'u 'indahu illa bi idhnihi. Ay la ahada yashfa'u 'inda Allah illa bi idhnillah. Ba wani wanda zai yi ceto a wajen Allah in ba da izinin Allah ba. Shine qul lillahi shafa'atu jami'a. Da haka al-Imam Ibn al-Qayyim ya ce ba zai gaba gaɗi ba wanda zai yi ceton a gaban mamallakin ceton, shine Allah, har sai Allah ya masa izini. Allah ce masa ishfa' fi fulanin, cecuwa ne. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wa sallama idan ya zo ranar alkiyama, ai ba ceto zai je ya fara yi ba farko, sai ya je gaban Allah subhanahu wa ta'ala ya yi sujjada, Allah ya kimsa masa wa'insu abubuwa da zai faɗi na yabo wa Allah wanda ba a taɓa yi wa Allah yabo da wa'annan abe baɗan ba. Ya yabi Allah, ya tsarkake Allah, sa'annan Allah ya ce masa irfa ra'sak wa qul tusma washfa tushaffa. Kaga ai ba ceto zai je ya fara yi ba, sai ya je ya nemi izini a wajen mai cecen, shine Allah. Haka al-Imam Ibn al-Qayyim yake cewa shi yasa mafi arziki da ceton shugaban masu ceto ranar alkiyama su ne ahlut tauhid, ma'abota tauhidi. Yace alladhina jarradu tauhida, wanda suka tsantsanta tauhidi, wa khallasuhu, suka tace suka tsarkake tauhidi, min ta'liqatu shirki wa shawa'ibi, da duk wani abu wanda yake da alaka da shirka. Yace wa humul ladhina irtada Allah subhanahu wata'ala, su ne wanda Allah ya yadda a cece su. Shi yasa ba ma abota shirka ba. Hakan nan dan uwa, akwai zantuka da yawa amma mu je. Da haka akwai dalilai waɗanda suke tabbatar da akwai ceto. Akwai ash-shafa'atul musbatatu, ceto wanda aka tabbatar da shi, wanda akwai dalilai kamar faɗin Allah subhanahu wa ta'ala: Man zallazi yashfa'u indahu illa bi idni. Kaga a cikin wannan ayar akwai ishara, akwai tabbatar da ceto, saboda Allah ya ce wane ne wannan wanda zai yi ceto a wajensa in ba da izininsa ba? Ashe kenan da izininsa za a yi ceto. Kaga wannan ayar ta tabbatar da ceto, kamar yacca ayoyin baya suka kore, kamar faɗin Allah, kafirai suna cewa fama lana min shafi'in, haka fa hal lana min shufa'a fa yashfa'u lana, duk min qabl an yata yawmun la bai'un fi wala khulatu wala shafa'a. Kaga wannan duk ash-shafa'atul manfiya ne. Amma akwai ash-shafa'atul musbatatu, wacce ita ce kamar man zallaji yashfa'u indahu illa bi idni, kamar faɗin Allah subhanahu wa ta'ala, ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yashfa'una illa liman irtada wa hum min khashyatihi mushfiqun. Kamar faɗin Allah subhanahu wa ta'ala cikin suratul najmi, wa kam min malakin fis samawati la tughni shafa'atuhum shay'an illa min ba'di an ya'dhana Allah liman yasha'u wa yarda. To mu koma, mu koma ƴan uwa, akwai daga cikin ceto wanda da annabawa da manzanni da dukkanin ahalul mawqif yana da wannan buƙatar wannan ceto ta Annabi Muhammad, kuma ba wani wanda zai fita daga cikinta. Sa'annan bayan wannan akwai wata ceton ma wacce kowa duk yanda ka je ga aikinka dole ba za ka shiga aljanna ba sai da wannan ceton. Shine zuwan manzon Allah da zai yi ƙofar aljanna, kamar yadda yake cikin hadisi ingantacce: ati babal jannati fa astafti fa yaqulu al khazinu man anta, fa aqulu Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, fa yaqulu bika umirtu alla aftaha li ahadin qablak. Neman ma a buɗe ƙofar aljanna ceto ne. Yasa wannan yaro jahilci yayi, yasa wannan yaro ba wai da'iya ba ne na sunna. Shi yasa mun faɗi mun ƙara faɗi, duk da yake ƙila wa'yansu in suka zo bayani suna kara, kamar yadda na ce Allah ya ji kan dakta, Allah ya masa rahama, muna kyauta zato iyaka fahimtarsa kenan, iyaka fahimtarsa kenan. To kai in ka zo ka bi shi akai bisa son zuciya, kai ne wawa, kuma kai asara. Shi bai yi asara ba, yana da lada saboda ijtihadi yayi, wanda kuma yayi ijtihadi baya asara, ko da kuskure yayi yana da lada kan wannan ijtihadin. Amma kai sai dai ka samu zunubi. Shi ya hai, haka muke fata. Shi ya samu lada, haka muke fata. Amma kai wawa da zaka bi a haka a ringa batar da kai, a jefa ka cikin bala'i da sunan waida a wasu sunna. Ɗan tasha ya fito, ɗan iska ya fito, ɗan zaune gari banza ya fito, kawai shikenan shi ahli sunna ne. Kai kuma ka ƙi ka je kai karatun sunna, shi ma ya ƙi ya je yayi, ya zauna yana ta sake mara. Shi yasa nace wato Allah ya ji kan dakta da rahama. A ka'idan daktan ma fa wannan yaron bai fa cika ta ba fa. Yanda za ku gane kawai ɗan iskan gari ne fa, bai fa cika ka'idan dakta ɗin ba ma. Shi yasa duk wanda ya bi shi wai kan cewa ai dakta ya faɗi abu kaza, dakta bai faɗi ba, ƙarya kai wa dakta. Saboda dakta bayan ijtihadin sa ya bashi cewa wannan yaron tsakani da Allah fahimtar sunna ya ai yayi masa nasiha. Shin ya ɗau wannan nasihar? Shin yayi aiki da wannan nasihar? Ai ya gaya masa littattafan da zai je ya karanta, shine zai zamanto ya bi hanyar gane sunnar. Ba kawai ya gane sunnar ta wani abu ba, a'a, ya gane sunnar ta kan manhajin sunna. Shin har ya gama karanta wa'annan littattafan? In ya gama karantawa, shin ya fahimci wa'annan littattafan? Wanda fa babu abun fa da yake yana yin, in ma mun kaddara da ahli da dan bid'an ne ya fahimci sunnar, kawai yana cewa fa ya fahimta fa, ya koma da'iya fa, ya koma mai da'awa fa, yana cewa ya fahimta, kawai ya koma malami. Allah ya ji kan Malam Albani, ya faɗi daga cikin irin kuskure na ahli sunna da suke daga su abin da suka ɗauka kawai canjin oba ne kawai, da kana abu kaza an kawo wannan, wanda tsantsatsagwaran Jahili ne kai, komai ilimin ka, in kana biɗa yanzu kashe ka fahimci sunna, yanzu sai an ma wanka, sai an tace ka, sai an tankaɗe ka, sai an rairaye ka, sai an ma kwaskwarima. Yanzu sai ka yi shekaru, wannan dattin da suka shafa ma na shirka da biɗa da kafirci duk sai an karkaɗe ma shi. Kuma wanda zai karkaɗe ɗin, wanda fa shi ma ya fahimci sunnar, wanda shi ma ya gane sunnar fa, wanda shi ya san manhajin sunnar. Allah subhanahu wata'ala ya sa mu dace. To shi yasa kamar yadda na faɗi cewa wannan ash-shafa'atul kamar ash-shafa'atul manfiya ita ce waccan, sa'annan akwai ash-shafa'atul musbatatu, wacce ita ce muka janyo wa'annan ayoyin. Sa'annan yadda na faɗi cewa akwai al-maqamul mahmud, wanda kamar yadda na faɗi shine guri wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama zai zo yayi sujjada wa Allah. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ya ɗaga kansa, kuma shine ash-shafa'atul uzma, shine ash-shafa'atul uzma, kuma shine faɗin Allah cikin suratul Isra. Allah ya ce: "Wa minal layli fatahajjad bihi nafilatan laka asa ay yab'asaka rabbuka maqaman mahmuda." Wannan ita ce ash-shafa'atul uzma, wanda a gurguje kamar yadda nace kowa yana da buƙatar wannan ceto, kowa, annabi da wani annabi. Shi yasa ko da ka je da aiki, komai kyawun aikinka, komai nagartar aikinka, komai karɓar aikinka, wannan ceton na Annabi Muhammadu kana da buƙatarsa dole. Yasa jahilci ne, shi yasa shirme ne, wauta ne wannan abin da wannan yaron yayi. Kuma yanda na faɗi, har yanzu ina kan mauƙifina, kawai ɗan iskan gari ne kawai, yabi wata hanya yake so ya suna, yabi wata hanya bata ɓille ba, sai ya raɓo sunna. Waɗanda kuma ba su karatu ba, wawaye daga cikin waɗanda suke danganta kansu zuwa ga sunna, ba su ma san me sunna ba, a aikata suka rubu, suke ganin shi ma wani goga ne, ya faɗa abu wanda zai da diverting ɗin mutane ga fahimtar sunnar. Su kuma waɗanda suke masu gidan jaridu, saboda su duk abin da zai janyo al'umma kar su fahimci sunnan manzon Allah shi suke bi, shi suke bibiya, sai su ƙaƙaba mana shi, sai su zo su ce ga wani ahli sunna ga abin da ya ce, su zo su ta yaɗawa saboda su aibata ahli sunna da bayanin irin wa'annan wawayen yara, irin wa'annan wanda suka ce su ahli sunna ne. Allah subhanahu wata'ala ya sa mu dace. Kamar yadda nace cewa dole ne, dole ne kowa yana da buƙatar ceton Annabi sallallahu alaihi wasallama, wanda daga cikin anwa na ceto ya kamata in karanto. Akwai ash-shafa'atu fi ahli al-mawqif, wanda ceto ne duk wanda yake wannan gurin, in dai ka je kana da buƙatar ta, in dai ka je kana son wannan ceto, shine ceton da za a yi wanda a yi sabi tsakanin bayi, kamar yadda hadisin shafa'a hadisi ne dogo. A je gurin Annabi Adam ya kawo uzurinsa, a je wajen Annabi Isa ya kawo uzurinsa, haka a je wajen Annabi Ibrahim, a je dai gurin duk har a tike zuwa ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya ce ana laha, ana laha. Wanda wannan ceto ce khasa bin Nabi sallallahu alaihi wasallama, wanda mai shi je ya ce wai shi yana da buƙatar ko ya yi abin da ko ya je da aikin da baya buƙatar ceton Annabi sallallahu alaihi wasallam, wannan jahilci ne da wauta da kuma rashin fahimtar menene sunnar. Sunna ba canjin oba ba ne. Kuma duk wani abu da zaka yi ko dan a'a ka dan yi bayani, a'a ku ba kwa kore mutane, wala ba ma kore kowa daga sunnar, amma ba wanda zai ƙaƙaba wa sunna kashin kaji, ba wanda zai yi abin da wa'insu masu gidan jaridu maƙiya sunna, maƙiya addinin Allah su ɗauka su ringa tuhumar ahli sunna da shi. Duk wanda muka gani tun daga ƙasa, tun kafin ya bullo, muka ga cewa zai iya bada wannan abin, wallahi sai mun yi bayani. Wanda ya fahimta ya fahimta, in ma baka fahimta ba gaba ka gane. In dan Allah muka yi ba mu asara ba, mu ba asarar da muka yi.
Shi yasa to yana daga cikin imani da ranar lahira shine al-imanu bi shafa'ati fi zalika al-mawqif, cewa imani da ceto cikin wannan mawqifin. Kuma wannan ceton anwa ce, akwai ash-shafa'atul uzma, wanda malam ya ce waye khasatun bin nabiyyi Muhammadin sallallahu alaihi wasallama, wannan keɓantacciya ce ga annabi sallallahu alaihi wasallama. Wa zalika hina yashfa'u fi ahli al-mawqif li yuqda bainahu. Hakan yanda manzon Allah zai yi ceto ga wa'annan ma'abota tsayuwar, kowa sai ya zo na farko da na ƙarshe, duk wanda yake wajen yana da buƙatar wannan ceton, sai dai in baka zo ba. Annabawa za su zo, suna da buƙatar wannan ceton. Manzanni za su zo, suna da buƙatar wannan ceton. Waliyai za su zo, suna da buƙatar wannan ceto, sai dai 'yan bida'a, wanda su 'yan bida'a sun ce ba sa wannan mawƙifin na alƙiyama, sun ce suna bakin aljanna, kamar yadda yake cikin littattafan ɗariƙa irin su Addurratul Kharida. Sun ce su bura ma su zo wajen ba, kuma babu wani abu na wahalar ranar nan da rasu suna ƙofar aljanna. Sosai da irin waɗannan da ba musulunci ne a gaban su ba, ba musulunci suke ba, kawai iskancin su suke. Yan ɗariƙu su ne suka ce ba za su zo wajen ba, suka ce suna ƙofar aljanna, manzon Allah zai zo, shi fa zai je wajen, zai je wajen shi, amma su suna ƙofar aljanna ba za su je ba, suna jiransa a ƙofar aljanna ya zo su shiga tare. Haka 'yan ɗariƙar Tijjaniya suka ce. Amma duk musulmi ya yadda duk annabi sai ya zo wajen, duk musulmi ya yadda duk wani mursali sai ya zo wajen, manzo. Haka duk mumini musulmi ya yadda duk wani waliyi komai matsayinsa sai ya zo wajen. Haka duk wani mabiyi na annabi ko na wani waliyi, ko waliyin shedan ko waliyin Allah, dole sai ya zo wannan wajen. Sai dai 'yan Tijjaniya su ne suka ce ba za su zo ba, suka ce suna ƙofar aljanna suna jiran manzon Allah ya zo su shiga. Da haka duk wanda yake wajen yana da buƙatar wannan ceto, kowaye in dai ka zo wajen, sai dai in baka zo ba. Wanda kuma ba wanda ya isa ya ce ba zai zo ba, wallahi sai ya zo wajen. Dole ne in dai bawa ne, to dole sai ya zo wajen. Kowane ne mutum da aljan, kare da doki, har tinkiyoyi, kowace irin halitta sai ta zo wannan waje, na farko da na ƙarshe. Sai dai 'yan Tijjaniya su sun ce su ne ba su ba, suna ƙofar aljanna suna jiran manzon Allah wai ya zo wai su shiga. Wannan kuma wanda yake wani abu ba musulunci ba ya yarda da wannan. To shi yasa akwai ash-shafa'atu fi ahli al-mawqif, wanda kowa yana da buƙatar wannan ceton, annabi ko wani annabi, waliyi ko wani waliyi. Wannan ita ce ash-shafa'atul uzma, kuma manzon Allah kadai shi yake da ita. Ita ce kuma faɗin Allah: wa min al-layli fatahajjad bihi nafilatan laka asa ay yab'asaka rabbuka maqaman mahmuda. Ita ce manzon Allah ya zo yi wa Allah sujjada, yi wa Allah kirari, yi ba Allah da abin da ba a taɓa yaban Allah da shi ba, Allah zai kimsa masa a wannan rana. Allah ce: irfa rasak wa qul tusma washfa tushaffa. Sannan manzon Allah ya zo ya yi ceto, shine manzon ladhi yashfa'u indahu illa bi iznihi. Shine kuma wa kam min malakin fis samawati la tughni shafa'atuhum shay'an illa min ba'di an ya'zana Allahu liman yasha'u wa yarda. Yana cikin mai yasha'u. Tun a nan Allah ya wa manzo Allah alƙawari, ita ce a shafa'atul uzma. Kowa, duk kyawun aikinka, duk matsayinka, kana da buƙatar ta dole. Sa'annan akwai ash-shafa'atu fi istiftahi babil jannati li ahliha, wanda wannan ma duk matsayinka, duk aikinka, duk kyawun ayyukanka, duk abin da ka je da shi gaban Allah gobe alkiyama, dole kana da buƙatar wannan ceton, kuma sai da shi ne zaka shiga aljanna. Ita ma khasatun bin nabi sallallahu alaihi wasallama. Akwai kuma ash-shafa'atu fi takhfif al'azabi amman yastahiquhu, cikin sauƙaƙa azaba ga wanda ya cancanci a yi masa azaba, kamar ya cancanci a yi masa azaba 100 cikin 100.
To akwai ceton da zai sa a ƙarfafa masa, kila a yi masa 80 cikin 100, amma dai azaban nan dole akwai ta. Amma wannan ceto sauƙaƙa masa ne. Ita ma wannan khasatun bin Nabi sallama, kamar yadda manzon sallama zai ceci amminsa wanda za a sauƙaƙa masa azaba, amma yana cikin dai jahannama. Haka kuma akwai ash-shafa'atu fi raf'i darajati aqwamin min ahli aljanna. Wannan ma ceto ne. Kaga ka shiga aljannan ma sai an cece ka gurin ɗaukaka ma daraja ta hanyar ceto. Shi ma wannan wa'insu suka ce na manzon Allah ne sallama, a'a, wa'insu kuma suka ce a'a, wani manzon Allah ba zai yi wannan ceto na ɗaukaka darajar wa'insu mutane a aljanna bayan ma ka shiga kenan fa, bayan ma ka shiga. Haka kuma akwai ash-shafa'atu fi ahli al-kaba'ir, wanda su ne waɗanda suka saba wa Allah, wanda kuma daga ƙarshe akwai alƙur'ani zai yi ceto, azumi ma zai yi ceto, haka annabawa za su yi ceto, haka mala'iku za su yi ceto, haka salihai da shahidai za su yi ceto, haka yara ƙanana za su yi ceto game da iyayensu. To kaga waɗannan shine karatuttuka na sunna. Shi yasa ni nasihar da nake ga waɗanda suke kishin sunna, ga waɗanda suke son sunna, sunna ba a yin ta da jahilci. Dole ka je ka nemi ilimin sunna, dole ka je ka yi karatun sunna. Kada ka tsaya wani jahili ya ringa bal da kai. Kai ka ƙi ka je ka yi karatu, kana nuna ai kai kana kishin sunna. Ka ƙi ka je ka yi karatu ka san meye sunnar. Saboda in ba kai karatu ba, za ka yi kishin abin da Allah bai sa ka kai kishi ba. Haka kuma wajen ƙiyayya, ƙiyayya ka za ta kai ka ka wuce gona da iri gurin bin wata hanya ta ƙiyayya wanda Allah bai yadda dan kana ƙiyayya ka bi wannan hanyar ba. Amma jahilci sai ya kai ka zuwa ga wannan. Amma in za ka yi so ka yi ƙi bisa ilimi, sai ka tsaya inda Allah ya ma umarni, haka inda Allah ya hane ka sai ka hannu, in kana yi ala ilmin kenan. Wannan shine nasiha wanda kuma kamar yadda na faɗi, ni dama na riga na faɗi. Wani ɗan uwa yake cewa ya kamata mu fito wai mu sauke nauyi. Ai mun jima da fitowa mu sauke nauyi. Shi yasa yanzu zan ɗan sa wannan, zan ɗan sa.
Kara masa yadda yake cewa duk wanda
Allah ya kyauta, Allah ya sa mu dace. Haka fa zai ce wannan yaron fa. Ga bayanin
Dr. Husaini ko Husaini Libya, bayan ya yi kwambatin daga Tijjaniya ya dawo sunna. Ina tunawa, ba zan manta ba, marigayi Dr. Idris ya yi wasu nasihohi gare shi, har ya ce masa ga wasu littattafai da yake horonsa cewa ya je ya yi karatu, ya nemi malamai, ya yi ƙoƙarin fahimtar sunna. Bayan an nuna masa ƙauna, an nuna masa soyayya, ba nuna masa ƙyama da kyara ba, an yi maraba da shi, sai kuma aka ce masa to ita fa sunna.
Ku ɗan yaƙuri da Allah. Assalamu alaikum.
Ya shek.
Na Malam Anwar.
Akramakallahu.
Ya gida, ya wajen? Amin, Allah ya sa mu dace.
Ani na san zakuce ne, ni ba san malam ma kai magana kan Dr. Hussein ba. Ai wannan yaro Allah ya gyara kawai. Allah ya gyara. Wato malam, abin da ya bani mamaki, kaman kowane lokaci matashi ne take yana so ya kawo wata matsala wadda za dinga magana kai. Bai taba kawo wata matsala wanda yake kuma ma baka kai ka kawo matsala na addini ba, don ba kai ba malami bane.
Ka Allah ya
In kana son ka zama malami mai karantarwa, ka je ka yi karatu.
Allah ya kyauta.
Bai da kyau matashi yaro ka tashi kullum a ta maganganu kanka, ka zo ka tuhumi wata da mazinaciya ne, ko baka taba gani ba, baka tuba ka koma ga Allah ka daina ba, baka kira da kanin tuba gare ta ba. Kana ta ababa kan social media, wato mutane fa na kallon ka kuma Allah na kallon ka. Zai ka ga kamar rayuwanka bai yi albarka ba daga baya. Wala Allah kana son ka faɗi ne, amma ko baka da ilimin da zaka faɗi. Faman kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyakul khairan aw liyasmut.
Allah kyauta.
In baka da ilimi abu sai kai shiru.
Amma ka zo kana maganganu, waye bai shi? Wato kai yanzu aikin ka ya kai ka saka kai aiki da zai saka aljanna, Husaini? Malam, ban sani ba ko akwai aikin, akwai wanda zai yi aiki, aikin shi kai ya shiga aljanna in ba da rahma Allah da ceto Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ka samu ceto Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya ka samu sauƙi, shiga cikin aljanna cikin sauƙi ba tare da maka wani hisabi ba.
To baka ji abin da
ka zo kana magana shek cewa ka ba ka Allah sa ka shiga cikin ceton manzo Allah, wannan magana ko ba ka yi magana ne kai sai ko baka da wani tafsirin da ka yi magana ka kare wannan magana. Allah shirye shi, Allah shirye da mu duka, ya sa mu kuma ƙoƙari mu kare harshen mu, mu ko da ba mu karatu, mu dinga jin karatu kan malumma. In ya so mu ɗauki ayyukan da mu yi na Allah da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mu samu tsira gaban Allah, mu shiga aljanna.
Gaskiya ne, amin, Allah ya sa.
Wannan shine nasiha da nake so yi mai, kuma yi ma mu duka matasa ahlus sunna wanda ke mu ba malumma ba ne ko kuma da ke kuma ɗaliban ilimi, kuma Allah kiyaye ku, ya kiyaye ku da zamin shaitan.
Amin.
Amma gaskiya Hussein yana son ya zama malami, ya je karatu, ya je karatu. Wannan shine maganar gaskiya. Yana kyau, kana lokaci har yanzu, kana lokaci har yanzu, kai matashi ne, yaro ne ƙarami.
Kai baka ji abin da yake cewa ba? Galiban malaman ku da suke yin da a sunnan ma ba su fahimci manhajin sunnan ba.
To ka gani ko ka zama mufti kenan.
Kai, Allah ya kyauta, Allah ya raba.
Ka zama mufti kenan dai kana ganin malama ba su fahimci ba. Kaga wannan malam, wannan duka jahilci ne ke kawo mutum wannan ababen. Mutum ne bai yi karatu ba, kawai dai Hausa ne ake yi, mutum ya dan ja Larabci, ya dan ja wani hadisi guda, shi fusa cikin Larabci, mutane na ganin kamar malami ne.
Allah ya kyauta.
Ya dan ja aya, ya ba da fassara, shara kamar malami ne. Ba wanda ba kowa ne zai ja aya kana kake ganin shi malami ba. Yawwa, muna da malumma, muna da malami, muna na yi karatu, muna da mai jin karatun malumma. Akwai wanda kuma ya je islamiyya, yana da hikima, amma Allah bai ba shi sa yin karatu ba. To kaga wayannan duka suna na abu dai gawaye, ba dole mutum she ka san wayannan baban duka. To idan mutum baka san ga sai ga mutane su ga an yaudare ka. Wallahi akwai wanda muka taba bugawa sosai sosai kan wannan bawa Allah shi rafa kaman yana yaudarar mutane da harshe ta Hausa, suna ganin kaman ko wani bijirin almajirin ilimi ne.
Kan Allah ya kyauta.
To ko almajircin ma ba yana yi ba ne. Kaga kawai dai mutum ka sa riga, ka kunna kamera, ka sa fulla, ka zo ka zamna, inna alhamdulillah, shikenan ka zama.
Wato ka san abin, ni babban abin da yake damuna, Mala Anwar, kamar yadda ai nace ma, ka san gidajen jaridu mafiya yawan su makiya ahli sunna ne. Kuma duk wani bayani da wani zai danganta kansa zuwa ga sunna zai yi na barna, to za su yaɗa wannan bayanin su nuna ahli sunna ne yayi, saboda ƙiyayyarsu ga ahli sunna.
Wannan malam magana kan malam haka ne. Yanzu misali duk abin da yan dari kuke yi, ba wanda ya damu, saboda an riga tabbatar da su batattu ne. Amma kaga ahlus sunna wanda kin kuke ganin kamar ana cewa ana kuna daga ku da sunna Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, a ce kuma ga wani daga cikin ku ya zo ce bai neman taimako, bai neman ceton manzo Allah. To baka neman ceton manzo Allah, ai kai Allah sauke. To ko ta wani hanya dai ka faɗi dai baka da wani tafsiri ba. Wannan magana bai da wani tafsiri da za a yi ma wannan magana cewa
Ya fito ya yi shari, ai ya ce wai wa'anda ma ba su gane ba, ko wa'anda ma suke cewa yayi kuskure, wai ba su fahimci sunna ba.
To lafazin ne, to mala, ai lafazin ne ba lafazin maganar da kai bai da wata fasarar da ya cikin Hausa.
Allah ya kyauta, Allah ya sa mu dace.
Malam, ka faci magana ko lafazin da yayin ne bana neman ceton, kar Allah sa in yi abin nan neman ceton wannan maganar bai da wata fasara, bai da wata bayan da zai cika Hausa.
Allah ya kyauta, Allah ya sa mu dace.
Saboda ceton manzo Allah ai amu ne, umum ne, wanda yake ya ba shi ya je ya sujada ma tukun da ne ma ya ceton ba.
Allah ya gaskiya ne, duk aiki mai aiki kuwa.
Wallahi. Allah sa mu dace.
Amin, amin, Allah ya kyauta. Amin, amin.
Allah rufa muna sai jazakumullahu khair. Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Shi sai kuma aka ce masa, to ita fa sunna magana ce ta karatu. Ita sunna ba kamar Tijjaniya da kabaro ba. Tijjaniya kowane jahili zai iya zama malami. Amma tafiya ta sunna tafiya ce ta ilimi. Ilimin kuma ba ma na bogi ba, ilimi original na gaske. Ita tafiya ta sunna an gina ta ne akan ilimi na gaske. Ina ba ta muna fahimta. To da haka Wannan Malam Husaini ko Dr. Husaini, muna maraba da kai a tafiya ta sunna, ko muna alfahari da kai, muna wa Allah subhanahu wa ta'ala godiya da ya ganar da kai kuma ya baka ikon ka fito akan idon duniya ka bayyana cewa ka bar waccan tafiya ta Tijjaniya, ka rungumi sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka rabu da tafiya ta shirka, ka dawo tafiya ta tauhidi, ka rabu da tafiya ta bid'a, ka dawo tafiya ta sunna. To kaga wannan abin a jinjina masa ne, a karfafe shi. Ba za mu kyarace shi ba, ba za mu kyamace shi ba, ba za mu wato sace masa gwiwa ko mu ki karfafarsa ba. To kaga wannan abu ne mai kyau. To amma Ba zai yiwu a ce za mu ci gaba da zuba ido wannan matashi ya ci gaba da busa sifika a matsayin malami mai karantar da sunna, kuma yana yin wasu abubuwa waɗanda suke kwaɓa ce, kwaɓar ma manya-manya.
Allah kyauta.
Ba zai yiwu a zuba ido ba, dole ne kuma a zo a bashi shawara in dai gaskiya yake so. Kuma dama abin da muke kyautata masa zato kenan, san gaskiyan ne ma yasa ya yi hannun riga da tafiyar Tijjaniya, ya yi watsi da ɗariƙar Tijjaniya, ya dawo a kan idon duniya ya ce ya rabu da su, ya dawo sunna.
Wato Allah ya saka wa ɗan uwa Baffa da alkhairi. Amma duk mutumin da bai karɓi nasihar dakta ba, to kai ka zo kana bayani, wato alal haƙiƙa ya kamata ku fahimci wannan yaron. Duk wani cewa ai ku ne masa nasiha, ba ku kai wacce dakta ya masa ba. Duk nasihar da za ku yi masa, kawai ya kamata ku fito ku bayyana mutane wannan yaron ɗan iska ne kawai. Shine magana gaskiya. Kuma yanda na faɗi, ai ya ji karatun naku, na tabbata zai ji. Sai dai in ya ji nawa, tunda ya ji yanda kuka ringa masa haka, ai ku ne masa kyakkyawan zato da kaza. Sai dai yanzu in ya ji nawa sai ya fito ya ce ai ya gane yayi kuskure. Amma fa ya fito yana shari'i, yana wanda ya ce ma yayi kuskure shi bai ma fahimci sunna ba, bai ma san manhajin sunna ba. Shi yana mamaki ma mutumin da yake da'awa ta sunna yana ganin abin da ya faɗi kuskure ne. Shi yana ganin malama waɗanda suke danganta kansu zuwa ga sunna ba su ma fahimci sunnan ba fa. Shine abin da wannan faɗan iskan yaron fa yake cewa kenan fa. Amma sai wani kuskure ma kuke, kila ko dan kada ku saba wa dakta. Dakta yanda na faɗi, shi muna fata bai yi asara ba, iya fahimtarsa ya faɗi. Amma kai yanzu ka zo kana maimaita wannan abin, wai kana wai har yanzu wai kana bashi shawara. Ta kai shawarar da dakta ya bashi? Inda shawarar yake ji ya saba wa abin da dakta ya faɗi. Ku fito ku gaya wa al'umma gaskiya, wannan yaron ɗan iska ne kawai, kuma kun fahimci ɗan iskan ne. Kada wai a'a ko son wa'yansu su yabe ku, ko a'a kada yanzu a ga kun saba wa dakta. Na faɗi, dakta ijtihadin sa yayi, Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya sa rahama da gafara shine abin da zai samu a wajen Allah. Kuma muna fata, muna kyauta zaton yana da lada iya abin da yayi. Amma kada ko yaban mutane ko kada ce ko zo ku za kawai kun fahimci dan iska ne, ku fito ku yi wa mutane bayani dan iska ne kawai, shi ne abin da ya kamata ku yi. Amma wani da ai bai to duk yadda fa muka kai shekaru fa muna da a wannan fa muna kiran nan fa, fatan mu fa a samu wani fa ya gane ne fa, shine fatan mu fa. Wala ba mu da matsala da kowa, ba mu da wani mummunan alaka da kowa. Fatan mu shine wani shehu ma manya daga cikin shehunai ya ce ya bar tafiyan nan. Amma ba wanda za mu fahimci ɗan iska ne shi kawai ya zo ya rakaɓa kansa zuwa ga mu, wai mu fito muna ta wani bayani saboda kada mu kauce wa abin da aka faɗi, ko a'a ku fito ku gaya wa al'umma gaskiya. Iyaka wannan gabar ya kamata ku fahimci ɗan kawai ɗan iskan yaro ne. Duk kuma wata shawara da za ku bashi ba za ta kai ta dakta ba wallahi, kuma bai je yayi ba. Wai har yanzu kuna ganin a'a in ma kuna faɗi ne ko dan a'a tunda Alkanawi tun farko ya ce kaza ya ce kaza, kada yanzu ku goyi bayan Alkanawi, Allahu a'lam. Amma kawai ku fito ku yi wa al'umma bayani ɗan iska ne kawai. Eh, kawai shine.
Iyaka haka, iya nan gaba ya kamata in dai kuna da ganewa ku gane, in dai kuna da fahimta ku fahimta. Ko da a ce a wancan lokaci na baya ba ku gane ba, wannan gaba ce na kawai ku gane, ku gane. Kuma wannan muna nan da ku, zai zo zai wani ai, muna nan da ku, zai ci gaba da yi. Allah ya kyauta, Allah ya sa mu dace. Duk abin da muka yi daidai, Allah ka ba mu lada, wanda muka yi kuskure daga gare mu ka yafe mana, ka ba mu ikon gyarawa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.